Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi ne 23. Sai da ta jira suka gama waya da Safiya, sannan ta kalle su ta ce, "Ina Junaid ɗin ne? Ga abinci na zuba muku." Ji ce, "Anti, ba mu daɗe da cin abinci ba da gaske." Anti Farida ta ce, "Ai ko in ba ku ci ba zan ji daɗi ba. Haka je kuka bar mun abinci kuka ƙi ci. Yanzu fa ƙarfe 2:30 ake nema, kuma breakfast ka ce kawai kuka yi." Je dai murmushi kawai yake, can ya ce, "To, zan ci, anti." Ta ce, "To ko kai fa? Ina Junaid ɗin? Ka yi masa magana ya shigo ku ci." Je na shafa kansa ya ce, "Ai shi ya ci snacks a mota, ba zai ci abinci ba, na sani. Bai fiye cin abinci da rana ba." Anti Farida ta ce, "Ikon Allah, to saboda me?" Je ya ce, "Haka yake, iya breakfast da dinner kawai yake yi." Anti Farida ta ce, "Iko sai Allah." Je na kallon abincin da Khalisat ta rage, ya miƙe ya ɗauko ya ce, "Zan ci wannan, kar mu ɓata abincin anti." Anti Farida ta ce, "Dan Allah ka ajiye ka ɗebi abinci, ga plate nan Jawad." Ya ce, "Anti, wannan fa ya ishe ni, ba iya cinyewa zan yi ba ma." Spoon ɗin ya ɗauka ya fara cin abincin, Khalisat dai kallonsa kawai take. Anti Farida ta ce, "Ai shi kenan." Ƙarfe 3 da 'yan mintuna AJ da J suka bar gidan. J ne ke driving ɗin, idansa akan titi ya ce, "To ya kuka da lauyan?" AJ ya ce, "Ya ce za mu haɗu a Kano." J ya ɗan kalle sai ce, "Zuwa gobe kenan?" AJ ya ce, "Eh. Gobe da safe za mu tafi Kano." J bai sake cewa komai ba har suka isa gida. Yau da traffic ɗin da ɗan sauƙi, bayan jiya yayi parking ya juya yana kallon AJ ya ce, "Please, tunda gobe za mu tafi Kano, ka bar magana hotel da kace za ka koma." AJ ya ce, "Ai mata ce ta fiye takura da sa ido." Jiya dariya bai dai ce masa komai ba. Suka sauka zuwa cikin gidan. Ummi na zaune a falon, Hadiya na kwance kusa da ita. Ta ɗora kanta a saman cinyar Ummu, ba tare da AJ ya kalle ta bai gaishe ta a taƙaice. Zai wuce sama Hadiya ta gaishe sa. Ya amsa yana haurawa stairs. Ji ya zauna a falon ya gaida Ummi, ta amsa ta ce, "Sai yanzu? Ku dai ba beach ɗin kuka je ba?" Ji ya ɗan buɗe ido ya ce, "Mun fasa." Yana magana ne yana kallon Hadiya da ta haɗe rai tana danna wayar ta kamar bata gansa ba. Ummi ta kalle ta ce, "Ke baki ga yanki ba ne?" Hadiya ta ci gaba da danna wayar ta ce, "Oh, okay, good evening." Ji ya ce, "Ya hanya?" Ta ce, "Lafiya lau." Ummi na kallon sa ta ce, "Mami tana sama." Ji ya miƙe ya ce, "Okay." Sama ya wuce, Hadiya ta bisa da kallon gefen ido har ya fara hawa stairs. Bayan ya tafi Ummi na kallon Hadiya ta ce, "Faɗin ku ka sake yi kenan?" Hadiya ta ɗan yatsa ne fuska ta cewa komai, tana danna wayarta. Ummi ta taɓe baki ta ce, "Kun fi kusa dai." Jina buɗe ƙofar ɗakin ya san maminsa na ciki, ya same ta zaune tana waya. Ya ƙarasa ya zauna kusa da ita yana kallon ta. Yi mata side hug ya jinginar da kansa a kafaɗarta. A hankali ya ce, "Mami." Mami ta yi wacce suke wayar sallama. Ta ajiye wayar hannunta tana kallon sa ta ce, "Ina ka je tun safe, son? Ina tunanin ko za ka zo airport kai picking ɗinmu." Jiya ɗan kalle ta ya ce, "Ƙarfe nawa kuka iso, mami?" Ta ce, "Ƙarfe 11:30 na safe." Jiya ya ce, "Mun fita ne da AJ, Ummi bata gaya miki ba?" Mami ta ce, "Haka da ubansa ne zai sauka a Lagos, da abin da yake barinsa zai iya tafiya ta rusa. Amma uwarka ta sauka a Lagos ya ja ka kun tafi gantali." Jiya bai ce mata komai ba. Mami na kallon sa ta ce, "Duk karatun ne ya saka ka faɗi haka? Lafiya kake kuwa?" Jiya ce, "Stress ɗin tafiyar da ni zuwa Najeriya ne." Mami ta ce, "Na san shi zai zuga ka ku dawo Najeriya, kar ka biyo min ta UK." Jiya ɗan haɗe rai ya ce, "Ya fara gane dawowa Najeriya, mami, ni ba jiya na dawo ba, shi kuma ita last week yake Najeriya." Mami ta taɓi baki bata ce komai ba. Jiya miƙe ya nufi ƙofa ya ce, "Zan je in yi wanka." Mami ta ce, "Dama gobe ka shirya mu tafi Bauchi. Ban san gandalin da yake janga kuke yi a Lagos ba. Kai da ko an ce ka sauka a Lagos baka taɓa yadda. Sai gashi saboda Junaid na Lagos, kai ma ka zauna a Lagos. To gobe za mu tafi Bauchi, kuma Hadiya ma a can za ta yi hutu." Jiya juya ya kalle ta ce, "Mami, ni ban gama abin da nake yi ba, kawai ku yi tafiyar ku." Bai jira me za ta ce bai fice daga ɗakin. Wajen ƙarfe 5:30, Je da AJ suka sako downstairs. Ɗakin da ke ƙasa suka nufa, don mami na ciki, tare da wata baƙuwar da wacce suka haɗu da daɗewa a Saudiya. Sun zama kamar ‘yan uwa. Jin mami ta shigo Lagos, sai mama ta tafi gidan gaida mami, tunda ita ma a Lagos ɗin take. AJ ya zauna kan one seater da ke ɗakin, ya gaida mami, sannan ya gaida friend ɗinta. Je ma ya zauna ya gaida ƙanwar maminsa. Mata mai suna Hajiya Batula ta amsa da fara'arta tana kallon su. Sai kuma ta kalli mami ta ce, "Wanne ne son ɗin naki a ciki, Hajiya?" Mami ta yi pointing ɗin Je ta ce, "That's my son." Matan na kallon Je ta ce, "Masha Allah, ai ga kama na gani." Shi dai AJ da wayarsa kawai yake yi bai ɗago kansa ba. Je miƙe ya ce, "Mami, za mu je gym ne." Mami ta kalle sa ta ce, "Da yamman nan ga uban traffic ɗin Lagos ne za ku je gym?" Je ya ce, Ai ba nisa gym ɗin. Hajiya Batula ta ce, "Nan area ɗin ma ai da gym, ba sai kun je da nisa ba." Je ya kalli AJ ya ce, "Mu je." Miƙewa AJ ya yi nufi ƙofa, je ya bi bayansa suka fice daga ɗakin. Hajiya Batula ta ce, "Amma ɗan uwansa ne wannan ɗin aiko? Na ga suna yanayi sosai." Mami ta ce, "Eh, cousin ɗinsa ne." Hajiya Batula ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ko dai shine ɗan sarkin dai?" Mami ta taɓe baki ta ce, "Shine." Hajiya Batula ta ce, "Ya sunansa?" Mami ta ce, "Sunansa ɗaya, Ahmad. Amma Junaid ake kiransa." Hajiya Batula ta ce, "Ikon Allah, shi kam Jawad babu ruwansa." Cike da takaici mami ta ce, "Ni babban bakin ciki na yanda har yanzu Jawad bai san ciwon kansa ba. Hakan na ci min tuwo a ƙwarya wallahi, controlling ɗinsa kawai yake yana bin sa. Ko Amerika ɗin ma Junaid ɗin ne yake juya sa." Hajiya Batula ta ce, "A'a, gaskiya bai san ciwon kansa ba, na ga alama. Shi ko kishi ba yayi? Kuma gaskiya mai martaba ya nuna son kansa a fili ƙarara. Na da ɗansa da ya yarima mai jiran gado a maimakon Jawad. Ina ce Jawad ɗin ya girmi ɗan nasa." Mami ta ce, "Ya ba sa watanni har 3." Hajiya Batula ta riƙe haɓa ta ce, "Amma in tambaye ki mana Fulani. Bayan rasuwar mahaifin Jawad, wato mai martaba Sarki Ahmad Yusuf, sai brother ɗin nasa wanda shine sarkin yanzu, bai nemi riƙon Jawad a gabansa ba?" Mami ta yi shiru can ta ce, "Cikin Jawad na da wata 7 mahaifinsa mai martaba ya rasu. Aka naɗa ƙaninsa, wato mahaifin Junaid. Dama su uku ne gun babansu, Sarki Yusuf Ibrahim. Daga mahaifin Jawad wanda shine babba, sai mahaifin Junaid. Sannan Maimuna wacce nake gidanta yanzu, suna kiranta da Ummi." Hajiya Batula ta ce, "Ikon Allah. To amma shigo Ummi ɗakin ne yasa Hajiya Batula ta yi saurin canza topic ɗin ta ce, "Yanzu gobe za ki koma Bauchi kenan, Hajiya?" Mami ta ce, "Insha Allah." Ummi ta ajiye plate ɗin hannunta ta ce, "Sannan ku. Gashi nan kaza na tsaya gasa muku." Hajiya Batula na murmushi ta ce, "Allah sarki, sannan aiki." Ummi ta ce, "Bari in kawo muku drinks ɗin." A can falo mai aiki ta ajiye, daga haka ta fita daga ɗakin. Mami ta ce, "Da ma kin ci gaba da magana ki. Ita ma ai bata so Junaid ɗin da aka naɗa yarima mai jiran gado ba." Hajiya Batula ta ce, "To ke sai kika zuba ido aka yi hakan, Fulani? In uban Jawad ɗin bai mutu ba, a ina ƙanin nasa zai samu har ya sarauta? Kuma shine ba zai yi kara ya naɗa ɗan yayansa da ya mutu ba? Ya bi masa sarautar yarima mai jiran gado ba, sai ya naɗa ɗan cikinsa?" Mami ta yi wani murmushi ta ce, "Ni fa ko a jikina hakan da aka yi. Jawad harkokinsa suna tafiya yadda ya kamata, baya ga haka ma mulki baya gabansa. Ni in dai ɗana komai na tafiya masa daidai. Ina ganin da a naɗa sa yarima da kar a naɗa sa duk ɗaya." Hajiya Batula ta ce, "To halan Junaid ɗin kaɗai sarkin ya haifa?" Mami ta ce, "Wani Junaid? Amaryarsa da suke kira Antina da ɗa mai shekara 29. Ita in son samu ne ma a naɗa ɗanta yariman ai." Hajiya Batula ta riƙe haɓa tana kallon Mami. AJ ya yi parking kenan bayan sun dawo gida wajen ƙarfe 7 na dare, ya kalli Jay zai yi magana, waya sai ya fara ringing. Ya ɗauka yana duba mai kiransa, ganin nan ba wani abokinsa ne, da kamar ba zai yi picking ba, kawai sai kuma ya ɗaga ya kai kunne. Bayan wasu ɗan sakanni yana sauraron abin da abokin nasa yake cewa, ya zaro ido ya ce, "What?" Kallon sa je da sauri, don yanayin yadda ya magana ya nuna ba lafiya. Da kyar AJ ya cire waya a kunnensa, yana kallon Jay da ke kallonsa, shi ma babu ko kiftawa. Nan da nan Jay ya ji hankalinsa ya tashi, don babu inda zuciyarsa ya ji nan take sai gun Khalisat. Ya fuske waya hannun AJ ya ce, "Me yake faruwa, please?" AJ ya kasa cewa komai tsaba yadda ya girgiza. Jay ya shiga call logs ɗin wayar, da sauri ya ga Adam abokinsa ne ya kira. Nan ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta, don ya san ba abu ne da ya shafi Khalisat ba. Dialing nan bai yi, amma har ya gama ringing ba a ɗaga ba. A hankali AJ ya ce, "Salim aka harba." Jay bai san sanda ya ajiye wayar hannunsa bai ce, "What? Harbi kuma? Ya mutu?" AJ ya ɗau wayarsa shi ma ya ƙara dialing number Adams, amma har ya katse bai ɗaga ba. Available flight zuwa Kano ya fara dubawa a take. Washe gari da rana, AJ da Jay suka samu ganin Salim a asibitin da aka yi admitting ɗinsa. Iyaka faɗarsa ne kaɗai aka nannaɗa ma bandage. Alama ana aka harbe sa, amma duka kamanninsa ya canza, alamar ya ci duka ba na wasa ba. Jay ya zauna a kujerar da ke kusa da gadon, yana kallon Salim da ke cikin tsananin raɗaɗi, ya ce, "Hasbunallah. Garin ya haka ta faru, Salim?" Shi dai AJ na tsaye ya rungume hannu, shi ma yana kallon Salim, gani yadda aka canza masa kama, ya ma kasa cewa komai. Salim da ke kishingiɗe jikin fulo da kyar, don ko iya motsa kafaɗarsa baya iya yi. Ga duk jikinsa ya yi tsami. Yi ƙarfin halin cewa, "Ban san su ba, suka yi attacking ɗina." Jay ce, "Har gida suka same ka?" Salim ya girgiza kai ya ce, "Na yi dare ne jiya a hotel, na je gurin wani abokina. Ya ce in zauna kawai in kwana, amma saboda ina da abin da zan yi washe gari da safe a Kano, sai na ƙi kwana a garin muka yi sallama da shi. Bayan na kusa unguwar da nake da zama, sai na lura da wata mota na biye da ni a baya, amma ban yi tunanin komai ba. Na zata ya shigo layin ne bai san hanya, shine yake bi na ko ni ma fita zan yi daga unguwar mu fita tare. Bayan na shigo layin mu babu kowa saboda dare yayi.
Tun kafin ma in sako daga mota in shiga gida in buɗe gate. Sai nake wa mota alama da hannu ya tafi gaba zai samu hanya. Sai kawai matukin ya fito ya nufo ni. Duk da haka ban wani damu ba, na sa direction zai tambaye ni. Na tsaya hayi iso daidai gabana. Ban an karɓa sai saukar naushi kawai na ji ta ko ina a fuskata. Ina ƙoƙarin kwata kaina sai sauran mutane ukun da ke cikin mota suka fito su ma. Suka hau duka na ta ko ina dukansu suna tambaya ta game da wata yarinya da ban san komai akan ta ba. Wai in fito da ita ko su kashe ni. Da wani ne yaje ke kallon sa. Sai kuma ya miƙe da sauri ya dafa gadon da Salma yake kai ya ce, "Yarinya." Salma ya gyaɗa kai da kyar ya ce, "Wai Khalisat. Ni ban ma taɓa jin sunan ba wallahi. Suka yi ta duka na wai sai na faɗi inda take ko su harbe ni." A tare AJ da J suka kalli juna, Salim ya ce, "Kashe ni suka yi niyyar yi, banda Allah ya rufa min asiri kururuwar da nake wani soja da ke kusa da gidan mu ya fito da bindiga. Da wani makocina da ya fito da adda. Kafin makota na su fito ne suka yi min harbi har biyu. Ɗaya ya same ni a kafaɗa, ɗaya kuma bai same ni ba. Ya sami gate. Sojan da makocina suna fitowa suka shige motarsa suka tsere. Ni wallahi ban taɓa jin sunan yarinyar da suka ambata ba ma." Aunties ɗin Salim biyu ne suka shigo ward ɗin da sallama. AJ ya gaida su sannan ya fita daga ward ɗin ya tafi harabar asibitin ya zauna. Bayan kusan mintuna 10 Jima ya fito inda AJ ke zaune ya nufa ya zauna. Bai dai ce masa komai ba. AJ ne ya kawo da shirin da cewa bibiya ta yake yi, ni yake nema ba Salim ba. Ba tana da lambar Salim a wayarta ne? Jiya soke wani ajiyar zuciya ce, yawanci shi take kira ya bani waya idan tana son ta yi magana da ni. Ko nan ba kama ai Salim ne ya tura mata. Maimakon haka cewa zaka yana tracking ɗin mu dukan mu, tunda ni ma ta kira layi na a rana. AJ, amma ya aka yi sami layin Salim? AJ ya yi murmushi ya ce, definitely layin ta ya saka a duba mata numbers ɗin waɗanda take waya da su. Sannan yana amfani da hakan wajen bibiyan mu. Ji ya miƙe ya ce, ya kamata mu sauke layukan mu AJ. Ta iya yiwuwa zai sami information mun shigo Kano, tunda muna cikin list ɗinsa. Sannan ina ganin kafin komai ya kamata mu fara kwato mahaifinta a sake shi tukunna, tunda ita Halisa yanzu bai san inda take ba. Sannan tana cikin ƙoshin lafiya inda take. Amma mutumin yana buƙatar taimako. AJ ya ce no. Ina ganin hakan ba tsaro ga antinta. Duk da antin ta ce bai san inda ta koma ba, amma tunda yana da lambar wayarta zai iya sakawa a tracing ɗin inda take ita ma. Jiya juya yana kallon sa ya shiru, sai yanzu ya gano hakan zai iya faruwa. Saboda ya daina rena abin da Abdul ɗin zai iya yanzu. Jiya soke wani ajiyar zuciya ya ce, gayan nan ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Duk wani salon mugunta ya sani. Ina jin kawai a duba mana inda akwai jirgi zuwa Nijar. A biya musu kawai su tafi can da antin nata. Har zuwa sanda za mu gama da case ɗin dad ɗinta. A ɗaya ɓangaren shi kuma mai ƙararsa, mu buƙaci ya sake ta. AJ ya shiru can ya ce, amma idan aka buƙaci ganin ta a kotu fa? Ji ya ce, a yanzu lauya zai iya wakiltar ta. In ma an buƙace ta a kotu, za mu san yadda za mu yi. Ji ya ce, shikenan. Amma ya kamata mu je gidansu gun mahaifiyarta. AJ dai kallonsa kawai yake, can ya ce, akwai buƙata hakan? Ji ya ce, tabbas. Ka san antinta ta ce mahaifiyarta ba ta da isasshiyar lafiya, kada wannan damuwar ta kasara ta. AJ ya ce, sai mu je a matsayin zuwa. Ji ya miƙe ya ce, human rights. Abdul yana tsaye riƙe da takardar da mahaifiyarsa ta miƙa masa daga shigowarsa falo. Idan suna kan takardar yana karanta content ɗin jiki. Mima ya sama na zaune a falo tana kallon sa, fuskar ta ɗauke da ɓacin rai ƙarara. Wani murmushi Abdul ya yi ci takardar ya jefar kan kujera. Mahaifiyarsa da ke kallon sa ta taɓe baki ta ce, to yanzu menene amfanin wannan tozarcin da kaskantar da kai da ake yi? Sam ka ce kai ba za ka ɗau magana ta ka ji shawara ta ba Abdallah. Mima ta katse ta tana kallon ta a fusace ta ce, haba momi, ta yaya kike son ya ji maganar ki bayan uban kuɗin da ya kashe matsinanniyar shegiyar yarinya? Ai jin maganar ki ma ba nasa ba ne wallahi. Kuma dan aka mai sammaci ba shi ke nufin ya haƙura zai sake ta ba. Ko da ce kawai za a shiga a yi ta gwabzawa. Kuma insha Allah duk inda kafafuwa na za su shiga sai na shigar da su dan Abdallah ya nasara a wannan case din. Ba zan taɓa bari a tozarta min ƙanina ba. Ga mari ga tsinka jaka ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Alama kuma waye ya zuga ta yadda aka yi ƙararsa zai iya biyan ko nawa aka ce ya biya a kotu. Kai jama'a, amma yarinyar nan an yi babbar 'yar iska butulu. Dama ni tun asali ban goyi bayan da ya ce zai kai yarinyar nan Amurka ba. Ina jiya masa tsoron kar idan ta ya buɗe. To gashi nan bayan karatun har da karuwanci ta dinga yi da manyan ƙasar nan. Tun daga shi har ta samu wanda zai tsaya mata da lauya ya biya maƙudan kuɗin da aka kashe mata. Ilin ya ce har da miliyan 100 da ubanta ya salwantar. Abin arziki dai bai amshe mu ba a family ɗin nan. Ban ga laifinki da ba kya son talakawa ba momi. Shi ya saka ni ma ba na son su, na tsane su. Momi da girgiza kafa kawai take yi tsabar takaici da bakin ciki ta kasa cewa komai. Mima ta kalli Abdul da ke safa da Marwa a falon yana ɗan murmushi ta ce, ka kwantar da hankalinka Abdul. As far as ina numfashi kuma uwarmu na numfashi.
Ko dan karama duk abin da yarinyar nan ta yi maka, za mu shiga mu fita har sai ko da ta baka ita. In sun san wata ai ba su san wata ba. Kuma waye yake taka mata baya, daga ƙarshe kashe kuɗinsa kawai zai yi a banza, dan sai ta shigo gidan nan mun ci ubanta da izinin Allah. Banda kaddara me ma zaki da yar gagarumin barawo kuma makaryaci? Daga basa dukiya ya kai Lagos ya ce an ƙwace mota. Sama Abdul ya wuce kamar zai tashi sama. Mummy ta bisa da kallo cikin bacin rai ta ce, "Kai, Allah Ubangiji ka tsine ma mutanen nan albarka. Yadda suka sa ɗana a damuwa, Allah ya saka duk zuri'arsa a damuwa. Ita kuma yarinya Allah ya kashe ta ma duk mun huta." Tun da lamarin nan ya faru, ko abincin kirki Abdullahi ya ƙi ya zauna ya ci a gidan nan. In ya fita tun safe sai dare muke ganin sa. Gaba ɗaya ba shi da sukuni kan yar talakawa. Wannan wani irin iftila'i ne ya same mu? Mima ta ce, "Tashi tsaye kawai za mu yi abin da ya kamata, Mumi. Gidan na aika mu ta shigo sa ne insha Allah. Da bakinta za ta ce ita ta haƙura a kai ta gidan mijinta kawai. Kuma ta shigo nan ta same mu muna jiranta." Daga haka Mima ta miƙe ta bayan Abdallah. Jina zaune tare da AJ a ofis ɗin lauyansu suna sauraron sa. Lauyan ya ce, yana ƙoƙari ya sake dawo da kes ɗin da an riga an gama shi a kotu, don an riga an rufe kes ɗin a kotu, tunda ya ce ya yafi. Har lauyansa sun shigar da takardar janye ƙara, kuma kotu ta karɓa. Sannan ta rufe kes ɗin ta saki wanda ake bi bashi. Amma ni abin da yake ban mamaki, ban san wani irin lauya ba ne ɗansa. Don har rubutacciyar takardar tabbacin yafiya da suka yi a kotu, duk yana nan. Me yasa suka bari aka ƙara kama mutumin? Ko dai ɗan nasa bai gaya masa ƙalubalen hakan da suka yi ba ne? Saboda wannan ba ƙaramin cin zarafin shari'a ba ne da kuma ƙara ta ƙeta. Ji ya ce, "To yanzu me abin yi, barista?" Lauyan ya ajiye biran hannunsa ya ce, "Za mu fara shigar da ƙara akan kes ɗin da aka riga aka yafi. Sannan kuma za mu yi ƙara akan take haƙƙin shari'a da aka yi. Sannan mu buƙaci kar a ƙara kama mutumin da ake bi bashi, ko da nan gaba. Tunda za mu gabatar da sahihan takardun da za su tabbatar da an riga an yafe masa a kotu. Wannan ma ai sun saba ka'idar doka ne, kuma hakan laifi ne mai zaman kansa." Eji ya ce, "Ai dan suna ganin bashi da wanda zai tsaya masa ko shekara nawa zai yi a kulle. Iyalinsa ba su da ƙarfin da za su yi haka, shine dalilin da ya saka za su ci zarafin shari'a yadda suka ga dama saboda san ransu." Lauyan ya ce, "Babu matsala, insha Allah za mu shigar da ƙara kotu. Sannan mutumin za a ba da belinsa idan aka fara shari'ar. Kuma dole ma su biya shi diyya." Bayan la'asar AJ ya fakin a ƙofar gidan suka Lisat, daidai inda ya fakin ranar da suka dropping ɗinta da daddare. A bayansu kuma wata mota ce ita ma ta yi fakin. Guard uku ne suka fito daga cikin motar. Dukan suka yi tsaye jikin motar da suka sauka. Shi dai je kallon unguwar kawai yake. AJ ya buɗe mota ya sauka, ya jingina da motar ya rungume hannunsa. Jema ya sauko sannan ya zagayo inda AJ yake tsaye, ya ce, "Ina gidan yake?" Ba tare da AJ ya kalle sa bai ce, "Gashi nan kana kallo?" Je ya kalli gidan da ke opposite ɗinsu, wani almajiri ne ya zo wucewa, AJ ya kira sa. Yaron ya taho da sauri, AJ ya ce, "Shiga cikin gidan can ka ce ana sallama da mama." Sai kuma ya kalli Je, alama ya faɗi suna. Je yana kallon almajirin ya ce, "Ka ce ana sallama da maman Halisa." Almajirin ya ce, "To." Da sauri na fi gidan, AJ ya ce, "Me kuma Halisa? Wannan suna ne? In za ka kira sunanta na asali kawai ka kira." Je na kallon sai ce, "Me sunan nata na asali?" AJ bai kalle sa ba Hassan nan ya ce, "Kafi ni sani ai, tunda ka fi kusa da ita." Je ya ɗan yi murmushi bai sake ce masa komai ba. Nene ce ta leƙo ƙofar gidan tana zazzare ido, kuma bata yadda ta fito waje ba. Tana yin ido huɗu da suje, sannan ga wasu samudawa da ta gani har uku tsaye a jikin wata mota. Ta juya ta koma cikin gidan da sauri har tana tuntuɓe. Sai ga Mama Zubaida tana gyara gyalanta da ta yafa akan ɗaurin ƙirjin da ta yi. Mama shi tana bayan ta tana ƙoƙarin saka hijabin ta a baibai. Tsaye da suka yi daga cikin gidan suna leƙo su AJ da samudawan da ke jikin mota a tsaye. Mama shi ta yi ƙarfin halin cewa, "Ina wunin ku?" Je ne ya ƙarasa har inda suke tsaye. Shi dai AJ na rungume da hannunsa yana kallon ikon Allah. Je ya gaishe su, duk suka amsa kamar munafukai suna gwale ido. Je ya kasa da kai ya ce, "Mahaifiyar Halisa muke son gani." Da sauri Mama Zubaida ta ce, "A'a, to ku shigo mana, bismillah ku, ai tana ciki." Fakewa kawai suka yi da cewa ba za ta iya fitowa ba, ta da lafiya. Lafiyar ta lau, ku shiga har ɗakin ku same ta. Duk tunaninsa an zo tafiya da Umma ne kamar yadda aka zo aka tafi da Malam Ali. Je ya juya ya kalli AJ da ke jin duk maganar da suke daga inda yake tsaye. Ko ba gaya masa ba ya san kishiyar Baba Kalisa ce matar. Ya kulle motar yana kallon waɗanda ke tsaye jikin motar. Ya yi musu alama da cewa za su fito nan da mintuna 5. Sannan ya ƙarasa har inda Je yake tsaye yana jiran su shiga gidan. Su Mama Zubaida kuwa sun koma tsakar gida sun tsaya cirko-cirko suna jiran su ga yadda za a shigo a fitar da Umma. Da hannu suka nuna mu je da AJ hanyar ɗakin Umma. Je ne ya sallama bakin ƙofar ɗakin. Shi dai AJ na tsaye daga gefe yana kallon farar rigarsa don ya tabbatar ruwan taɓan da ya gaje-gaje a tsakar gidan bai ɓata masa jiki ba. Mama Shida da Mama Zubaida a tsakar compound ɗin suke zubar da duk ruwan da suka yi aiki, haka ma yaransu. Sun mai da compound ɗin kamar na mahaukata.
Gashi simintin da aka masa tiki ya dagargaje ya kusa komawa ƙasa. Shi ya saka in suka zubar da ruwa sai ya caɓe. Ƙudaje sai Safa da Marwa suke yi ta ko'ina, ga kwanuka gaja-gaja. Igiyoyin gida kuwa da an rataye kaya. Eje na ganin jiya ya shiga ɗakin Umma, shi ma ya shiga ciki da sallama. Dukawa jiya daga bakin ƙofa ya gaida Umma da Mama Salami da ke ɗakin. Eje ma yayi hakan ya gaishe su. Ganin haka Mama Salama ta tashi da sauri, ta shimfiɗa musu da duma akan ledar ɗakin, tana musu sanda zuwa. Duk tunaninta ita ma zuwa akai za a tafi da Umma, amma sai bata ga alama hakan a tattare da su ba. Duba da yadda suka gaisuwa cikin girmamawa. Ji ne kawai ya zauna akan dadduma. Eje ko ya kasa zama, ga wani zafi da yake ji a duk jikinsa. Ya ciro hankacif ɗinsa yana goge zubar goshinsa. Mama Salama ta ɗau mafici ta miƙa masa, ya ɗan yi murmushi ya amsa ya ce, "Na gode." Mama Salama ta ɗage labulen ɗakin tana cewa, "Yau mun fi sati 2 ba su kawo wutan ba, an ce transformer ta yi bindiga." Ni ne take makale ƙofar ban ɗaki da ƙira buta ta dinga leƙa ɗakin Umma. Bayan Mama Salama ta ɗaga labulen, haka su Mama Zubaida da suka ji shiru ba a taso ƙeyar Umma an fito da ita ba. Jina kallon Umma da ke zaune don ko ba a gaya masa ba ya san ita ce mahaifiyar Khalisat, duba da kalar fatarta, sannan babu ta inda Khalisat ta batta. Ba ƙaramin kama Khalisat ke yi da mahaifiyarta ba, a nan ta samu asalin kyanta. Ya ƙasa da murya ya ce, "Ya jikin Umma?" Cikin sanyin murya Umma ta ce, "Alhamdulillah da sauƙi." Eje ma yi mata ya jiki, ta amsa tana kallon sa gaba ɗaya, don jira kawai take ta ji me yake tafa da su. In ma cewa za su yi tafiya suka zo yi da ita, dama a shirye take tunda hijab ɗin tana jikinta. Shiru ne ya biyo baya a ɗakin, don je bai san ta inda zai fara gabatar da kansa ba. Haka ma Eje da ya shiru, zafi na neman hallaka sa. Bayan 'yan sakanni Eje ya ƙarfin halin kauda shirin a hankali ya ce, "Makaranta ɗaya muke tare da Jidda a can Amerika, so ƙawarta ta sanar mana abin da yake faruwa, shi ne muka nemi ta bamu adres mu zo nan mu duba ki." So sai hankalin Mama Salama ya kwanta jin abin da Eje ya ce. Mama Salama ta ce, "Allah ya muku albarka. Mun kuma gode da zuwan da kuka yi." Jiya ya kwantar da murya ya ce, "Ki yi haƙuri Umma, kuma ki kwantar da hankalinki. Muna tabbatar miki da insha Allah komai zai wuce nan ba da daɗewa ba. Dan za a yi duk abin da ya kamata, mahaifinta ma insha Allah za mu yi abin da ya dace a sake sa a 'yan kwanakin nan. Ita kanta Halisa za ta dawo gida insha Allah." Mama Salama ta ɗaga hannu sama ta ce, "Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Gaskiya mun ji daɗin jin hakan daga gare ku. Dan ba mu da wanda zai tsaya mana sai Allah. Alhamdulillah." Ita dai Umma kanta na ƙasa, hawaye na zuba a idanta. Eje ya ce, "Zuwa gobe da safe insha Allah za mu shigo." Mama Salama ta ce, "To, Allah Ubangiji ya kai mu goben lafiya. Mun gode, mun gode." Miƙewa Eje yayi. Ya ƙare wa Umma sallama ya fita daga ɗakin. Kan numfashinsa ya ɗauke, zafi yana neman kashe Yarima. Dan akwai abin da baya shiri da shi zafi. Baya son zafi ko yaya yake. Nene na ganin Eje ya fito daga ɗakin Umma, ta sake komawa cikin banɗaki da sauri. Su ma Zubaida da Mamashi ta suka bisa da kallo, har ya fita daga compound ɗin. To su waye wannan kuma? Su da suka baza ido da kunne suka an fito da Umma tana kuka. Bayan fitar Eje da 'yan mintuna, sai ga almajirai suna shigowa gidan da buhun shinkafa biyu, katan ɗin taliya biyu, katan ɗin indomi biyu, manyan galan na manja da man gyaɗa da katan ɗin magi. Duk kuma aka dinga dire su a ƙofar ɗakin Umma. Daga ne na hasama musu bai da haka suka saki baki suna kallon ikon Allah. Mama Salama ta taso zuwa bakin ƙofa, tana kallon kayan abincin da mamaki ta ce, "Ikon Allah, har da uban hidima haka?" Je ya aje ma Umma 100,000 ya ce, "Gashi Umma ya ce fa ne da wannan. Insha Allah gobe za mu shigo da izinin Allah." Bai jira cewa Umma da ta kasa cewa komai ba saboda tsaban mamaki da hawayen da yake sauka daga idanta, kawai ya fita daga ɗakin. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 24. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.